Ko kun san cewa ɗan Muammar Gaddafi yana raye kuma yana nan dawowa? Saif al-Islam Gaddafi mutum ne mai shekaru 52 da aka taɓa gani a matsayin mai sauya fasalin Libya. Ya bayyana ne bayan shekaru aru-aru yana ɓoye. Shi ne ɗa ga mutumin da ƙasashen yammacin duniya suka fi jin tsoro. Gashi yanzu kuma ya fito daga maɓoyarsa yana shirin karɓar gadon mahaifinsa. Bayyanarsa ta girgiza Libya ta kuma tayar da hankalin ƙasashen yamma waɗanda suka taimaka wajen rushe gwamnatin mahaifinsa. A ganinsu ya kamata inuwar Gaddafi ta zauna a ɓoye har abada, amma dawowar Saif al-Islam Gaddafi ta canza komai. Libya a yau ta rushe, ta cika da ƙungiyoyi masu riƙe da bindigogi, cin hanci ya ƙaru, ga kuma uwa uba shigar ƙasashen waje cikin lamuran ƙasar. Abin tambayar a nan shine, shin wannan mutum wanda aka taɓa gani a matsayin magajin juyin juya halin Gaddafi zai iya sake farfaɗo da ƙasar Libya? Shin zai iya sake gina ƙasar da mahaifinsa ya mutu yana karewa, ko kuwa tarihi ne zai sake maimaita kansa na zub da jini da cin amana? Assalamu alaikum, barkanku da zuwa Mahanga TV. Sunana Sani Yakubu Jahun. Wannan shine labarin dawowar Saif al-Islam Gaddafi da kuma fafutukar dawowa da ƙasar Libya wacce ta rushe. Kada ku manta ku danna mana like da subscribe domin ba mu ƙwarin gwiwa wajen ci gaba da kawo muku labaran duniya da tarihin shahararrun 'yan gwagwarmaya. To har yanzu dai ƙasar Libya a yau tana ƙarƙashin inuwar mutum guda, wato Muammar Gaddafi. Inuwarsa ta mamaye kowane sashi a ƙasar, kama daga ɓangaren siyasa, tattalin arziki da kuma rayuwa da al'adun mutanen Libya. Hatta bayan mutuwarsa, tasirinsa bai gushe ba, yana sa ana tunawa da wata ƙasa da ta taɓa kasancewa tsayayya mai cike da alfahari. A shekarar 2011 ne komai ya canza, an farauci Gaddafi, an ci amanarsa, sannan an kashe shi ta hannun mayaƙan da ƙungiyar NATO ke goyawa baya. Faɗuwarsa ba wai kawai ta kawo ƙarshen shugaba ba ne, faɗuwarsa ta jawo faɗuwar tsarin da aka gina shi tsawon shekaru, wanda ya ta'allaka kan tattalin arzikin man fetur, kishin ƙasa da yin bore ga ƙasashen yamma. Da aka sanar da mutuwar Gaddafi, ƙasashen yamma sun yi murna sosai. A ganin su, an cire wani gyambo, wato an kawar da mai mulkin danniya da kama karya. Hillary Clinton, wacce ita ce sakatariyar harkokin wajen Amurka a wancan lokacin, ta kasa ɓoye farin cikinta. Ta yi dariya a gidan talabijin tare da cewa, "Eh, mun zo mun gani kuma ya mutu." Ku kalli yadda ta yi maganar a kalamanta.
Yes, we came, we saw, he died.
Hatta ɗan jaridar da yake kusa da ita shi ma sai da ya dara, wani lamari mai motsa rai, wato yin murnar mutuwar wani. Amma bayan waccan dariyar, akwai baya da ƙura na wata ƙasa da za ta faɗa cikin rikici. Barack Obama, wanda shine mutumin da ya bayar da umarni, wanda ya amince da NATO da ta kai wannan hari, ya bayyana a gaban duniya yana mai kiran hakan da nasara. Ya ce mutuwar Gaddafi tana nufin 'yanci. Libya za ta iya tsara makomarta. Ya yi alkawarin samar da sabuwar Libya ta dimokuraɗiyya. Haka kafafen yaɗa labarai na ƙasashen yamma suka bi sahu. Kanun labarai suka cika da barkwanci, ƙarshen mulkin kama karya ya zo, ƙasar Libya tana kan hanyar samun ci gaba mai ɗorewa. Amma kash, abin da ya biyo baya bai bi sahun kanun labaransu ba. Da gwamnatin Gaddafi ta rushe, sai ta rushe tare da ƙasar Libya gaba ɗaya. Duk wani abin da yake aiki a da ya tsaya cak. Ma'aikatan gwamnati suka disashe, ofishoshin gwamnati suka watse, rundunar soja ta tarwatse ta koma ƙungiyoyin 'yan bindiga. Kowace ta kafa yankinta, ta ɗaga tutarta, tana mai ikirarin cewa tana kare ƙasar Libya. Ƙasashen yamma sun yi alkawarin 'yantar da mutanen Libya, amma abin da suka samar ba komai ba ne face jefa ƙasar cikin ruɗani. Ƙasa mai ƙarfin tattalin arziki ta zama kasuwar baƙin ciki da zub da jini. A yanzu haka kasuwannin bayi suna gudana a ɓoye. Masu fataucin mutane suna sayar da mutane kamar shanu, suna amfani da masu ƙoƙarin shiga ƙasashen Turai. A ƙasar da da ta taɓa zama cikin masu wadata a Afirka, ƙabilu da ƙungiyoyin 'yan bindiga suna yaƙi domin neman kuɗi da iko. Kuma a cikin wannan tashin hankali, akwai wani abu mafi muni da ya shigo, wato ƙungiyoyin ISIS da Al-Ƙa'ida da ma sauran ƙungiyoyin jihadi waɗanda ba za su taɓa iya wanzuwa ba a ƙarƙashin mulkin Gaddafi. A yanzu haka suna bunƙasa a cikin faɗin ƙasar da ta rushe, a yayin da ƙasashen yamma suka taya juna murna saboda kawar da mulkin kama karya.
Libya kuma tana can tana ƙonewa. Ƙasashen da suka zafafa wajen tsoma baki a farkon lamarin sai suka juya wa ƙasar baya bayan komai ya rikice. Suna kallo a gaban idanunsu ƙasar ta rarrabu, masu ikirarin jihadi suka ƙara ƙaruwa, yayin da ƙungiyoyi masu riƙe da bindiga suka ci gaba da yin mulkin ƙasar. Burin samar da dimokuraɗiyya a Libya ya zamo tamkar mafarkin da ba zai taɓa tabbata ba. Ba su ce komai ba lokacin da wutar lantarki ta katse, asibitoci suka rushe, ɗalibai suka rasa makarantun zuwa. Wannan kalmar ta 'yantarwa ta mayar da Libya tamkar kabarurrukan alƙawura. Abin tambayar a nan shine, shin me wannan ya nusar da mu? Ƙasashen yamma ba su damu da Libya ba, ba su kuma damu da mutanenta ba ko dimokuraɗiyyarta ba, ko kuma makomarta a nan gaba. Baƙin aikinsu da suka ɗauko ba wai don 'yantar da mutanen Libya ba ne, sai don kawar da wani mutum ɗaya wanda ya tsaya musu a ido. A yau yawancin mutanen Libya suna tunawa da zamanin Gaddafi da jin daɗi da walwala, abin da kafafen yaɗa labarai na yamma ba za su taɓa iya yin bayaninsa ba. Suna tuna lokacin da rayuwa take da tsari, hanyoyin tafiye-tafiye suke da aminci, kiwon lafiya kyauta ne, ilimi kyauta ne, gidaje arha, man fetur ya fi ruwan gora arha. Suna tuna Libyan da ta tsaya tsayin daka da ƙafafanta, ba Libyan da ke roƙon agaji kuma ta rarrabu gida-gida ba. Sai dai yanzu kuma wani suna ne ke sake tasowa daga tokar wannan ƙasa da ta lalace, wato Saif al-Islam Gaddafi. A lokacin mahaifinsa ana ganin Saif a matsayin mai sassaucin ra'ayi, wato a matsayin wata gada tsakanin Libya da ƙasashen yamma, mutum mai nutsuwa, mai ilimi, kuma ya iya turanci tamkar baturen Ingila. Ana ganin shi a matsayin fuskar da tafi sauƙi cikin gwamnatin Gaddafi. Sai dai lokacin juyin juya hali, Saif bai gudu ba, ya tsaya ya fuskanci mayaƙa da sojojin waje, yana mai cewa, za mu yi yaƙi a nan Libya, za mu mutu a nan Libya. Wannan magana ta daɗe tana amo, tana tura gargaɗi ga waɗanda suke tunanin cewa bayan Gaddafi ya gushe gaba ɗaya. Sai dai amma a lokacin bai samu nasara ya ceto Libya ko mahaifinsa ba. Bayan kisan gillar da aka yi wa Gaddafi, Saif ya tsere zuwa kudanci cikin Sahara, yana mai ƙoƙarin shiga ƙasar Nijar. Amma kash, kafin ya isa bakin boda, wasu mayaƙa daga ƙabilar ta Zintu suka kama shi, suka nuna shi a matsayin fursuna. Kana aka yi masa shari'a ta bidiyo daga kotun Tripoli kan zargin laifukan da ya aikata a shekarar 2011. Kotun ICC ma ta zarge shi da laifukan yaƙi. Ɗan Gaddafi ya zamo abin da sabuwar Libya ke ƙoƙarin gogewa. Bayan haka an samu ɗan shiru na wani lokaci. Shekaru sun shuɗe, mutane sun manta da sunansa. Sai gashi a shekarar 2017 hukumomin Libya daga gabashin ƙasar suka yafe wa Saif al-Islam Gaddafi. Bayan sun sake shi, shine ya ɓace ɓat, ba a sake jin ɗuriyarsa ba. Babu hotunansa, babu wata hira da shi, sai dai jita-jita kawai. Sai kuma a shekarar 2021 ya sake bayyana, duk da dai da alamun ya manyanta, ba a ci galaba a kansa ba. A wata hira da ya yi mai tayar da hankali, ya bayyana wahalar zaman kurkukun da ya sha tare da hangen nesa kan makomar Libya. Ya ce Libya na buƙatar ceto daga gida, wato daga cin hanci, rarrabuwar kawuna da kuma ikon ƙasashen waje. Sannan ya bayyana wani abu da ya ba wa kowa mamaki. Ya sanar da cewa zai yi takarar shugaban ƙasa, zaɓen da aka shirya yin sa a ranar 24 ga watan Disamba shekarar 2021, a ranar da ake so ta zama ranar haihuwar sabuwar Libya. Ɗan gidan Gaddafi ya dawo a hukumance. Ga abin da ya ce a shira da shi: yanzu ni mutum ne mai 'yanci, kuma ina shirye-shiryen komawa filin siyasa. Ya yi ikirarin cewa lokacin da yake ɓoye kansa ya yi nazari sosai kan rikice-rikicen da suka lalata ƙasar Libya da kuma Gabas ta Tsakiya. A sanne sake gina tsohon tsarin gwagwarmayar siyasa na mahaifinsa, wato Green Movement. Taken yaƙin nasa ya sake tada hankali. Taken shine 'yan siyasa ba abin da suke baku face wahala kawai, yanzu lokaci ne da za a koma baya. Bai tsaya a nan ba, ya zargi sabuwar Libya da cewa ta lalace, babu tsaro, babu kuɗi, babu makamashi. Muna fitar da iskar gas zuwa Italiya, muna ba da wutar lantarki, amma mutanenmu suna cikin duhu. A lokacin Libya ta rabu gida biyu, akwai gwamnatin gabas ta Tobruk da kuma gwamnatin yamma ta Tripoli, tare da barazanar jihadi da bai zamo silar haɗin kansu ba. An ƙulla yarjejeniyoyi da yawa ta Majalisar Ɗinkin Duniya, amma hakan bai kai su ga yin zaɓe ba. Saif ya yi rijista a zaɓen farko, Amma ba a gudanar da zaɓen ba har yanzu, wato kusan fiye da shekaru 3 kenan. Gwamnatocin biyu suna jan kafa, babu doka guda ɗaya da za ta yi wa kowa daidai. Mutane da dama sun gaji, ana zanga-zanga, ana hargitsi. Wannan ya zama hanyar fitowar sabon shugaba wanda zai iya haɗa kan mutane. Kuma sunan wannan shugaba shine Saif al-Islam Gaddafi. Yana da mabiya sosai da yawa, kama daga tsofaffin jami'an gwamnatin Gaddafi da kuma yankin Tripoli na Green Belt. Amma har yanzu babu wanda ya san girman goyon bayan da yake da shi a ƙasar. Ba gudanar da zaɓe ba tukunna, kuma gashi hallau akwai ƙalubale a gabansa. Akwai Haftar, kwamandan gabas, wanda shine yake da burin yin mulki. Haftar yana masa kallon yaro marar hankali, amma hakan ba shine zai san me jama'a suke sha'awa ba. Masu son dawowar Gaddafi suna daga yammacin ƙasar, wato Tripoli, daga rundunonin da suka yi aiki da mahaifinsa. Wasu ma da suka ƙi jinin Gaddafi a baya suna cewa yanzu suna son ɗansa saboda tsaro da kuma tsari sun ɓace a ƙasar. Yanzu mutum idan ya fita da safe baya sanin ko zai iya dawowa da rana saboda tsabar rashin tsaro a ƙasar. Saboda haka Saif yana da goyon baya, sai dai amma akwai tangarɗa. ICC tana neman shi kan laifukan yaƙi, amma Libya ba ta da gwamnati guda ɗaya, ba ta da kotu guda ɗaya, ba ta da iko guda ɗaya. A tsarin siyasa na yanzu na Libya, tuhumar ICC kamar ba ta da amfani. Wasu mutanen Libya suna ganin ICC a matsayin karen farautar ƙasashen yamma. Sukan tambayi cewa shin ko ICC ta kama NATO da laifi lokacin da ta kashe fararen hula a Libya? Ko kuwa ta kama mayaƙan da suka kashe mutane barkatai? Don haka ga waɗannan mutane ICC ba abin damuwa ba ce. Sai dai abin tambayar a nan shine, shin ƙasashen yamma za su zauna suna kallon ɗan gidan Gaddafi yana komawa kan karagar mulki? A yanzu dai babu wanda ya sani, amma mun san akwai abu ɗaya tilo. Ƙasashen yamma na tsoron duk wani abu da zai zama barazana gare su. Idan Saif al-Islam zai bi sahun mahaifinsa, to kuwa ba za su yi shiru ba. Za su yi duk abin da za su yi don hana dawowarsa cikin siyasa, ciki kuwa har da matsawa ICC lamba don ta kama shi. Ko kuwa me kuke tunani? Ku rubuta mana a sashen tattaunawa. Sannan kada ku manta ku yi mana like, kana ku yi mana subscribe domin ci gaba da samun waɗansu bidiyoyin irin waɗannan. Ni ne naku Sani Yakubu Jahun nake cewa da ku mu haɗa wata sabuwar bidiyon.